Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Duniya Idonki Aka. Shiri ne da yake zuwa daga nan tashar talabijin da rediyo ta Eagle, garkuwar al'umma, domin kawo muku labarai dumi su wanda suka haɗar da labaran ban dariya, ban mamaki, ban al'ajabi da ban haushi game da takaici da kuma na ban dariya a cikin duniyan nan ta mahalicci buwayi gagara misali, wanda ni Labaran Isa Sharaɗa zan jagoranta. Sai ku biyo mu domin jin abin da shirin ya ƙunsa. A cikin shirin namu na yau za ku ji yadda al'umma mazauna Kurna Makaranta suka yi wata ƙwarya-ƙwaryar zanga-zanga a sakamakon yadda ake zargin wani jami'in ɗan sanda ya harbe wani magidanci ya mutu har lahira. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kowane mataki za su ɗauka dangane da faruwar al'amarin? Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Duniya Idonki Aka. Shirin namu na yau zai buɗe akalarsa ne al'umma mazauna Kurna Makaranta suka yammata da wani babban al'amari wanda ke ɗaukar hankali kuma ibada mamaki, inda suka ga gungun al'umma ɗauke da makamai suna mai kan uwa da wabi gami da ƙwacen waya, inda suka tashi don kare kansu. Tunkara suke da wuya sai suka ji harbin bindiga na tasowa daga cikin waɗanda aka je don a raraka. To ko me yayi zafi? Ga dai yadda wasu daga cikin wanda abin ya faru a gare su.
Sunana Tijjani Lawan. Eh, abin da yake tafe da mu gaskiya shine muna yin korafi akan 'yan sandan Rijiyar Lemo, saboda wannan abin da ya faru gaskiya ba shi ba ne na farko. Suna yawan shigowa da kayan gida tare da su da mutane haka da makamai da sanduna da adduna a hannunsu. Sai an tarwatse haka sun kori kowa, sai kuma daga baya a gano cewa 'yan sanda ne. Mun yi musu korafi akan irin wannan ya fi so a ƙirga, suna zuwa da kayan gida da makamai gaskiya ba ɗaya ba ba biyu ba. To wannan dai shine gaskiya abin da ya kusan ɗauke muni a jiya. Dan jiyan ma a gabana abin ya faru da yawa, kowa sai da ya gudu, masu shaguna ma a buɗe suka bar shagunansu suka gudu gabaki ɗaya, babu wani abu da yake nuna cewa jami'an 'yan sanda ne. Eh, da kayan gida gaskiya suka zo da a gabansu da wuƙaƙe da katakwaye.
Sunana Usman Kabir. Muna zaune a unguwar misalin ƙarfe 9 ko yaushe ake gudu ga 'yan daba nan masu kwacen waya. Tashin da muka yi musu mun hau kansu haka, ashe kawai tare suke da 'yan sanda sun sako su a gaba. Kawai sai harbi fa fa fa. Abokina Suleiman a gabana yake, aka harbe shi a cinye guda biyu. Ni ma gashi an harbe ni a hannu. Sannan can kan junction akwai wanda ma bai san hawa bai san sauka, babban mutum Salisu Rabiu, aka harbe shi a ƙirji har Allah ya masa rasuwa.
To sai dai bayan faruwar lamarin, al'ummar da ke yankin mazauna unguwar Kurnar, inda suka fito suka yi dafifi wajen tare titin hanyar zuwa Katsina da niyyar yin zanga-zanga, ga da yadda abin ya kasance.
Adalci muke so! Adalci muke so! Adalci muke so! Adalci muke so!
Jin hakan ya sa muka tashi don zuwa gidan mahaifiyar wannan bawan Allah mai suna Salisu Rabi'u, wanda rai ya halinsa a sakamakon harbin da ɗan sandan ya yi masa.
Sunana ya hana su, ni na haifi Salisu, ni a ‘ya'yana ba mai shan giya, ba mai caca, ba mai neman mata. Ni abin da ban ji daɗi ba, na san mutuwa ko a kashe shi ko ba a kashe shi ba zai fice jiya ba. Alƙawari ne wannan na Ubangiji. To amma da aka ce masa ɗan daba, an komo an ce yana ya sata waya, abin ban ji daɗin sa ba gaskiya. Wannan abu ya ɓata min rai. Yau ai ina kwance aka bugo min waya. Ɗan wansa ya bugo min waya ce maza mazan kai wa babansa waya. Sai na ga musu da Sabi'u da ɗan Jummai sun taho da gudu daga haka. Sai na ce wai me ya faru ne? Da suka ce an ce wai an harba Alhaji. Kuma ɗan yayana a cikin suka ɗauko babur da hi da Hamisu sai suka tafi. To ni kuma da na ga abin da an yahi na danan na zauna. To ina da sai suna koke-koke a ƙofar gida, Allah ya mara rasuwa.
Hakan ne ya sa muka ji daga bakin kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel, kowane mataki za su ɗauka dangane da faruwar al'amarin.
Wani ne mutum guda ya aiki ɗansa ɗan ƙarami shekara 7 cewa ya je shago ya kai wa tela ya gyara masa wando. Shi wannan tela kawai sai ya ce ma kai yaro, ya zaka mun kiwo ya ka abin da kana ɗan ƙarami, ba za ka je ka yi wannan abu ba. Ya ɗan kai masa bugu irin dai ya ja hankalinsa da cewa bai kyauta ba. Yaro sai fita da gudu, shedan kuma yana tare da shi, ya je ya samu yayyansa ya gaya ma yayyan nan cewar wane tela ya buge ni.
Sai wa'annan yayyan suka samu tela da suka haushi da bugu kamar za su kashe shi. Mutanen da suke shagon suka taso suka ce don me za a yi musu haka. Aka kira 'yan sanda suka zo suka kama wa'annan da suka je suka bugi tela. Daga nan DPO ya kawo su ma nan headquarter 'yan sanda ta Bompai CID domin ya ci gaba da lura da yadda yanayin unguwar za ta kasance kafin gari ya waye. Cikin dare, ganin an kamo wa'annan mutane har an kawo su CID, 'yan uwansu su kuma su suka gangami suka je shagon telan nan suna so a sake wani sabon fada, sun zo ramuwa. To wuri dai cikube, aka kira ma'aikata aka zo, DPO ya tura patrol suka je suna ganin abu ne wanda za a sasanta, bai yiwu ba. Sai ya kira reinforcement, ƙarin 'yan sanda daga headquarter. To waɗanda suke a ƙasa su ne 'yan surveillance, ba su sa kaya, su 'yan farin kaya ne. Suka ɗauki mota suka taho wurin. Da suka zo suna ƙoƙarin su hana wannan faɗin, sai su kuma waɗancan suka ɗauka cewar wa'annan mutanen 'yan daba ne sun zo su taya su faɗa, sai suka hau su da muyagun makamai da sauransu. To akan haka su kuma 'yan sanda, ɗaya daga cikinsu ba tare da wani ya bashi umarni ba ya harbi. Harbin nan da ya yi don ya ceci kansa, sai kuma aka yi kuskure ya je harbi ne ya zo ya samu mutum uku, ɗaya ya rasu, biyu suka samu injuries wanda a yanzu suna nan a asibiti. To wannan abu dai da ɗan sanda ya ba da yawun kowa ba wanda ya bashi kwamani ya harbi, ya yi ne ya kare kansa. Jawabinsa da zai yi a gaban binciken da muka sa a yanzu shine zai fitar da shi in akwai. Amma a halin yanzu na ba da umarni da a kama shi a bincike shi kamar yadda dokoki na aikin ɗan sanda ya tanadar.
Su ma ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yunƙura wajen tabbatar da kare lafiyar al'umma, dukiyarsu gami da kuma rayukansu, inda suka bayyana irin wannan al'amari a babban kuskure wanda bai kamata ya riƙa faruwa ba, duba da mahimmancin da rai ke da shi a wajen ɗan adam. Shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam mai suna Alhaq Human Rights Organization, Barista Sa'id bin Usman, ya yi alwashin mai da hankali wajen ganin an baiwa masu haƙƙi haƙƙinsu bisa faruwar al'amarin wanda ya haɗar da rasar magidanci Salisu Rabi'u Kurna. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Duniya Idonki Aka daga nan tashar rediyo da talabijin ta Eagle, garkuwar al'umma, shirin da ke kawo muku labarai da ɗumi su na al'ajabi, ban tausayi, ban mamaki, wani lokacin ma da ban haushi, wanda ya haɗa kuma da ban dariya. Za ku iya turo saƙonku a lamba 09029495060, sai mun ji daga gare ku. Za ku iya samun a shafukanmu na Instagram Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24, YouTube Eagle 24 da kuma email eagle24@gmail.com. Sai mun ji daga gare ku. A madadin hukumar talabijin da rediyo ta Eagle garkuwar al'umma, sai wanda ya sada ni da ku, Umar Ishaka Umar Sharaɗa. Ni Labaran Isa Sharaɗa nake cewa mu kasance a shiri na gaba. Bisalam.